Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala azwajihi wa zurriyatihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci na Abdullahi bin Umar a wannan unguwa ta Fanshekara don tunasar da ‘yan uwanmu da kuma iyaye mata akan mas'ala daga cikin mas'aloli na addinin Allah, wanda kuma an yi wa wannan zaman take ne da kaɗaita Allah cikin ibadun Ramadan. Lallai Ramadana ga mu a cikinsa, kuma kwanci tashi yau 9 ga watan Ramadan a wannan shekara ɗin ta 1447, kuma ana gabatar da ibadu kala-kala, yawan karatun Ƙur'ani, shi azumin watan Ramadana ɗin, kamewa daga saɓon Allah, don kamewa daga saɓon Allah ma ibada ne. Dan da Allah maɗaukakin sarki ya ce wadhkurullaha dhikran kathira, malamai suka ce azzikiru kala biyu ne: akwai azzikiru da gabanka, akwai kuma azzikiru da wato ainihin harshenka. Azzikiru da harshenka shine abin da muka sani na yi wa Annabi salati, na subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, karatun Qur'ani. Wannan duk azzikiru ne bil lisani. Akwai kuma azzikiru bil arkani, zikiri da gaɓɓai, shine kamewa daga yi wa Allah a saɓa wa Allah tare da yunƙura zuwa ga yi wa Allah ɗa'a, wanda hakan zaka fassara shi a cikin faɗin malamai cewa tuntuɓar Allah yayin aikata wani abu, ya yadda ka aikata, bai yadda ba ka kame. Suka ce wannan ma azzikiru ne. Ashe kamewa daga saɓan Allah ma, ka ƙi saɓa wa Allah, ka hana kanka saɓa wa Allah, wannan ibada ce, saboda Allah ya yi umarni a hakan, manzon Allah ya yi umarni. To wannan yana cikin nau'ikan ibada da ake gabatarwa a cikin watan Ramadana. Banda azumi ɗin, ga sadaka da ake yi. Wani duk ruwarsa, amma a watan Ramadana zai ga bai damu ba ya ɗauki dabino ya ba ɗan uwansa ya yi buɗe baki da shi, ko kuma ta ƙulla kunu ta ba wa kaza, ko ta yi girki ta tura maƙota. Wata tashin hankali suke da kishiyarta, amma saboda Ramadana ne, kowa ya ci arzikin Ramadana, da itan da kishiyar tata da mijin nata, da an ci arzikin Ramadana, za a yi zaman lafiya. Shi ma wannan ibada ce. Ga kuma tarawihi da ake yi, kuma za a yi tahajjudi ma. Du ibada, nau'ika na ibada a cikin wannan wata, saboda dama wata ne na ibada. Sai dai abin da zai tayar muku da hankali, ni ma yake tayar min da hankali, shine a hakan nan akwai wanda a haka in kika ganta zaki iya cewa, "Kai, ai ni ban san wanda ta kai wance ibada a wannan watan ba." Amma matsalar, za a wayi gari bayan sallah ba ta da lada ko ɗaya sai zunubi ma. Saboda me? Saboda ibadar tata ta rasa abu biyu, ko kuma ta rasa abu ɗaya a cikin biyu. Ba wata ibada da Allah yake karɓa sai ta haɗa abu guda biyu. Wannan abun guda biyu kuma shine al-ikhlasu wal mutaba'atu. Dole ne sai wannan ibadar an yi ta yanda manzon Allah ya koyar sallallahu alaihi wasallam. Azumi da muke yi da kuke gani ɗin nan, da yawa da yawa, ina gaya muku, a wannan zamanin sama da kaso 90 na mutane, in ba a yi wasa ba, in an je za a tarar ne kwata-kwata ma ba su yi azumi ba, babu azumin a littafinsu, saboda ba yanda Annabi ya ce a yi azumi suke yi ba. Yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da azumi, ba iya ci da iya sha.
Da iya saduwa da iyali shikenan ake denawa, amma ka ci gaba da harkokinka ka ce kana azumi ba. Bayan ka daina ci, ka daina sha, ka daina saduwa da iyali, sai kuma ka kame daga saɓon Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan da za a yi kana azumi, kana sane da azumi kake, kuma kaza saɓon Allah ne, kuma ka je ka haike masa, kuma ka ce wai kana azumi. Kamar yaya? Kamar yaya? Kai mai azumi saɓon Allah kuma ai sai dai kuskure, ba da niyya ba ka aikata, ko kuma ka manta azumi kake ka aikata. Yanzu kina azumi, kin zauna kina ta gulmar ƙawarki wance da wance, kuna ta gulmar wani, ko kuna yi ta WhatsApp, ko kuna yi da ke da ita ko kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kin ga ki ci gaba da cin abincinki kawai, Allah baya buƙatar azuminki. Amma tsakani da Allah muna kiyaye wannan? To kin ga yawanci saboda ba a yi azumin yanda annabi ya koyar ba, za a wayi gari mutum bai yi ma azumin ba. Allah ba zai karɓa ba. To idan aka yi kuma azumin yanda annabi ya koyar sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ni da azumi ko kuma in ina azumi, na fi fifita in ina azumi in shiga ɗaki in zauna ni kaɗai. Kuma bayan na zauna ni kaɗai ɗin ma, kada na buɗe datar wayata na ce zan je online. Saboda in dai za ka je online, to insha Allahu za ka gano wata ta yi kwalliya da lallanta a hannu ta ɗuru, ko kuma wata ta yi shigar batsa ta ɗuru, za ka ganta. Allah ya sa an gane. Ko wannan unguwar taku, ina tahowa malam na ga wata arniya, na ce ayya, an gamu da matsala kenan. To amma idan ka killace kanka, sai ka iya tattalin azuminka, ka kai shi malam yadda annabi ya koyar. Ka yi ni baka ci ba, ka yi ni baka sha ba, ka yi ni baka sadu da iyali ba, ka yi ni baka saba wa Allah ba. Ya kike ganin wannan azumin? Ka zama wani ƙaramin kai ma ɗan mala'ika mala'ika haka. Ba saɓan Allah, ba ci, ba sha, ba sha'awar mata, malam. To sai an yi azumi yanda annabi ya koyar. To idan kai azumin ma yanda annabin ya koyar, to saura abu na biyu, al-ikhlas. To nan ne muka iso zuwa ga zamanmu. Al-ikhlasu, kaɗaita Allah a cikin nufatar aiki da ake yi da sunan bauta ga Allah ɗin, wannan shine al-ikhlas. Duk aikin da ake yi don Allah, a kaɗaita Allah cikin nufin yin aikin. Me nake nufi? Sallah da muke yi tarawi, wa ake wa sallah? Allah. To wajen niyya, nufatar dan wa za ka yi wannan sallar, dan me za ka yi wannan sallar, ka kaɗaita Allah, dan Allah kaɗai za ka yi. Sadaka da zan yi a Ramadanu, azumi na na watan Ramadan, dan ko azumin da muke na watan Ramadan fa, wani fa shi fa kawai ya ɗauki azumin watan Ramadana ne kawai wata al'adar garinsu ce, in Ramadana ta zo kawai ba a cin abinci da rana, kawai shi a haka yake. Ba ruwansa da cewa ibada yake yi, ya ma yi niyyar yin ibadar, zai kiyaye ibadar, yana neman lada a gurin Allah kaza. Kawai Ramadan ya zo, to ba za a ci abinci ba da rana. Kun ga wannan ba dan Allah yake yi ba kenan, kawai dan al'adar garinsu yake yi. Irin wa'annan ne ma an katsance su suna kudu a Port Harcourt ko Rivers ko sai ka gan shi yana cin girkinsa kawai, inda ya ga ba wanda zai gan shi ya masa magana. Kuma Allahn da ake yin azumin dan shi, shi dama ba dan shi yake yi ba, yana yi ne kawai saboda haka ake a garinsu in Ramadan ya zo. To haka tarawi ma akwai mata da yawa za ga kawai su 'yan bin ayari ne, wata ma don munafunci hira za ta je yi, wallahi hira ta je yi. Wata kuma zuwa take yi chatting da waya, chatting. Wata kuma zuwa take saboda ta yi waya da samari, saboda iyayenta ba za su bar ta a gida tana ta waya da saurayi ba. To wata lalatacciyar ma in ta fito sai ta zarce gurin saurayin ma gaba ɗaya.
Yanzu wa'annan suna yi ne don Allah? Ko kuma wata tana ganin tunda su wane suna, wance suna zuwa, mu ma sai mun je, kar a ce mu ba ma yin sallah. To wannan da Allah ta yi? Ko kishiyarta ta je ta ce, "Shegiya, ni ma ai ba fi na ibada kika yi ba," ita ma sai ta bi ta. Kin ga wannan ta yi don Allah ne? To zaman mu a nan wajen za mu tattauna ne cikin kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala a cikin me? Ibada a cikin Ramadan. Allah maɗaukakin sarki yana cewa fawailul lil musallin. Bone, azaba ta tabbata ga wasu daga cikin masu yin sallah. Suwaye? Sai ce allazina hum an salatihim sahun. Su ne waɗannan wanda dangane da sallarsu sahuna, masu wasa da ita ne, suna barinta su ƙinta yadda annabi ya koyar, su ƙinta akan lokaci. Kun ga wannan wancan ɓarayin na farko da ake karɓar ibada shi suka lalata. Sai Allah kuma ya ce allazina hum yura'una, kuma dai su ne waɗanda in za su yi ibada, za su yi wani abu, aiki ne da ake yi don Allah, to su ba za su yi ne don a gani, don su burge wani, don su wane su ne, don kaza, wani abu suke yi na daban ba don Allah ba subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa yamna'una al-ma'una, kuma in an ce ta ba da aron maburgi ba ta bayarwa. Haka Allah ya ce wa yamna'una al-ma'una, masu hana kayan aro, ɗan abu dai, ɗan abu haka, da Allah wancan ara min birgi in kaɗa miya, da Allah wancan ɗan ara min cokali, da Allah, ku ba gane ba, sai ta hana. To halin su kenan. Amma fa duk wanda in ta ara ba ta da miki da shi, karki ba ta, ba isa ake yin magana ba, ko ba ku gane ba, ko wadda za ta ara ta karya, ko wadda za ta ara ta lankwasa. Don wallahi wata in kika ba ta aron cokalin kin aka da da shi, sai ki zaci doki ne ya ci abinci da shi, da an tattaune ya lallauye. Kin ga yaushe wannan za ki ringa ba ta cokunan ki tana lalata miki? To ba su ake magana ba. Da yanzu wata ta saba aron kayan mutane ta lala ko ta ƙi dawo da su, yanzu sai ta riƙe nan wajen tana zuwa, wancan aron kayan, ta ce a sai ta ce wa yamna'una al-ma'una. To amin. To ba haka ake nufi ba, ba haka ake nufi ba. Imam Muslim ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Sayyidina Abu Huraira. Sayyidina Abu Huraira yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba da labari dangane da wa'anda za a fara wa hisabi ranar alkiyama. Mu ringa lura, za ku ji wani hadisin ya ce ga wa'annan za a fara wa hisabi, wani kuma ya ce wa'annan. A'a, ko ana nufi ne a cikin nau'in ayyuka kaza su wane za a fara wa hisabi, a irin nau'in ayyuka kaza. Misali, a cikin nau'i na wane ya zalunci wane, Allah zai fara hukunci ne akan jini, waye zub da jini, kafin ya zo maganar kuɗi ko kaza. Allah ya sa ana ganewa. A ya sunansa, a ɓangare kuma na ikhlasi da riya da kaza, to wa'annan za a fara yi wa hisabi wa'anda za mu ambata a nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna awwalan nasi yuqda yawmal qiyamati, wa'anda za a fara wa hisabi ranar alƙiyama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rajulun, wani mutumi ne, ustushhida, wanda Allah ya karɓi rayuwarsa ya yi shahada, wa utiya bihi fa'arrafa, sai Allah ya kawo shi sai ya ce da shi, na ma ni'ima, na baka jarumta, kai je filin yaƙi, kai kaza. Sai ya ce haka ni kamun ni'ima. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce to fa ma amilta fiha, me kai da wannan ni'ima da nema? Sai ce qataltu fika, Allah na yi yaƙi ne saboda kai. Ku kalli girman jihadi saboda Allah. Saboda girman jihadi saboda Allah fa, Sojan da ya mutu a filin yaƙi, ko wanka ba a masa. Ai shi yayi shahadarsa, ai ta gama wanke shi ai. Haka kawai za a ɗauke shi a je a binne shi, ya tashi ranar alkiyama jinin nan nasa yana ƙanshi. Wannan fa shahidi ne, amma sai Allah ya ce, me kai da jarumtar da na baka? Sai ce, Allah, na ta yin yaƙi saboda kai har sai da na yi shahada. Sai Allah ya ce, kazabta, to ƙarya kake, walakin naka qatalta li ayyu qala jari. Kayi yaƙi ne don a ce kai, wani akwai taurin rai, wani jarumi ne, wani ba shi da tsoro. Sai Allah ya ce, faqad qila, to an faɗa a duniya, saboda haka baka da wani sakamako a wajenmu. To shikenan, bai da sakamako, sai Allah ya ce tafi. Sai Allah ya umarni a buga fuskarsa a ƙar, a ja shi a ƙasa, a kai shi wutar jahannama, hatta ulqiya fin nari, a je a jefa shi a wuta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ke da kika yi riya a cikin ayyukanki a cikin Ramadana, kai da kai riya a cikin ayyukanka na Ramadana, wani aiki kake gani kayi a Ramadana wanda ya kai shahada saboda Allah? To wanda ya shahada a filin yaƙi ma ga inda za ta ƙare da shi idan yayi ba don Allah ba. Sai a zo da mutum na biyu, shi kuma wannan malami ne ko kuma ɗalibin ilimi, ya yi tafsiri a can, ya je ya yi lakcoci wa mata, ya yi wa maza, ya yi limanci na tarawi, Allah isa an gane, ya karanta ƙur'ani, ya yi kaza, ya yi kaza a watan Ramadana. To za a zo da shi ranar alƙiyama. Allah Maɗaukakin sarki zai ce da shi, na baka ilimi, na azurta ka da karatun ƙur'ani. Sai ya ce, eh, haka ne ya Allah. Sai Allah ya ce mar shi ma, fama amilta biha fiha, me kai da ni'imar da na baka? Sai ya ce, ta'allamtul ilma, Allah, na koyi ilimi, wa 'allamtuhu, kuma na koyar da shi. Na yi tafsiri, na wa mata lakca, na yi tarawi, na yi kaza, na yi kaza. Wa qara'tu fika alqur'ana, na karanta ƙur'ani saboda kai. Shahru Ramadan allazi unzila fihi alqur'an hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, inna anzalnahu fi lailatul qadri. Watan Ramadana watan ƙur'ani. An karanta ƙur'ani, sai dai kash, ba dan Allah ba. In aka zo sai Allah ya tambaya, sai ya ce, wa qara'atu fikal qur'an, na karanta ƙur'ani dan kai. Sai Allah ya ce, kazabta, ƙarya kake, walakin naka ta'allamta ilma, sai dai kai kayi karatu ne liyuqala alim, dan a ce kai mai ilimi ne. Nawa nawa ne limaman da suke wa mutane tarawi, su yi musu tahajjud, yawa yawa da yawa, burinsu shine a ce kai, wane gwani ne, wane ya iya karatu, wane sautinsa mai daɗi ne, wane kaza ne, wane kaza. Da yawa matasan da suke wa mutane tarawi, su yi musu tahajjud, manufarsu shine idan Ramadana ya zo ƙarewa, kwamitin masallaci su ɗan ba su wani ɗan kuɗi su siyi kayan sallah, su canja waya. Yanzu a nan don Allah suka yi? Don Allah suka yi? To dan shedan, dan duniya. Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa man kanat hijratuhu lidunya aw imra'atun yankihuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi.
Wanda ya yi hijira, ku kalli girman hijira fa, shi kansa Annabi yana alfahari da hijira. Wanda ya yi hijira, ibar iyali, ibar dangi, ibar dukiya, ibar garinsu, i tafi gurin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya taimaki Manzon Allah wajen isar da saƙon Allah. Amma sai dai hijirar ya yi ta ne saboda wani abun duniya, ko kuma wata mata ce yake so in ya yi hijiran ya je Madina yake so ya aure ta. To sai Annabi ya ce, fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi, hijirarsa tana gurin abin da ya yi hijira saboda shi. To kamar haka ne wanda ya karatun Ƙur'anin nan, yawa mutane limanci, ya kaza, ya kaza, amma don wata manufa, don a ce ya iya karatu, don ya samu kuɗi, don ya kaza, don ya kaza. To shikenan, in aka zo da shi ranar lahira, Allah ya ma bayani, sai ya ce na karanta Ƙur'ani, na yi ilimi, kuma na karantar da ilimi, kuma na wa qara'atul Qur'ana, na karanta Ƙur'ani saboda kai ya Allah. Sai Allah ya ce da shi ƙarya kake, walakin naka ta'allamta ilma, kai ɗin kayi karatu ne liyuqala alim, dan a ringa ce maka malami. Wa qara'atal Qur'ana, ka karanta Qur'ani ko kika karanta Qur'ani liyuqala huwa qari, dan a ce kai ɗin ka iya karatun Qur'ani, wani ai ƙari'i ne. Faqad qila, an Allah maɗaukakin sarki ya ce da shi to an faɗa. Thumma umira bihi, sai a umarni a umarci mala'iku su kama shi. Fasuhiba ala wajhihi, a ja shi akan fuskarsa, hatta ulqiya fin nari, har a je a jefa shi a wuta. To a nan wajen za ku gane abu guda biyu. Na sha faɗa duk sanda zan magana akan musabaka. Akwai wani ɗan musabaka da zai zauna a kujerar musabaka yana karatu ba dan a ce ya iya ba? Akwai? Babu. Shi yasa ma ana matsa jaddanjan nan sai gabansa ya faɗi. Saboda wannan jaddanjan tana nufin me? Baka iya ba. Baka iya ba. Sai gabansa ya faɗi. Akwai wani ɗan musabaka daga shi har malaman nasa da suka kai shi musabaka ba jira suke in sun ci a basu wani abun duniya ba? Babu. Idan dai ba jira suke a basu wani abun duniya ba, kuma ba so suke a ce ya iya karatun ba, to me ya kasu musabakar? Su je su karatun a gida mana. Ko ba gane ba ne ba? To kaga daga nan gurin musabaka ta tashi daga aiki malam, ta yi bindiga. Amin, amin. Abu na gaba, wannan kuma zai fassara ma ma'abota Ƙur'ani da ake ce da su ahlullah, mutanen Allah. Ashe ba kawai don ka iya karanta Ƙur'ani riri-riri, ka haddace Ƙur'ani shikenan kawai ka zama na Allah ba, ba haka ake nufi ba. Shi sa Abdullahi ɗan Mas'ud da waninsa ya ce wallahi wa'anda ake nufi su ne wa'anda suke ɗabbaƙa Ƙur'ani. Bi ma'ana suka karanta Ƙur'anin, suka iya Ƙur'anin, suka fahimci Ƙur'anin kuma suke aiki da shi. Su ne ahlullahi. Amma ga yanzu ba haka ake yi ba. Za ga wani yaro matashi ya koyi Ƙur'ani, ya haddace Ƙur'ani, amma babu tarbiyya a harkarsa. Da yanzu abin da ake nema a mayar da karatun Ƙur'ani kenan kaman karatun boko. Ka san karatun boko ne za ka yi digiri na ɗaya, ka yi digiri na biyu, ka yi digiri na uku, ka zama dakta, amma baka da tarbiyya, saboda su dama ba tarbiyya ake koyarwa ba, kawai sana'a ce ake koyarwa. Sai daga baya-baya ne ma wai ƙasa ta lura cewa fa ana yaye graduate, ana yaye mutane masu master degree, ana yaye mutane da PhD, Su zo ofisoshi, likita ne, injiniya ne, kaza, amma bai da tarbiyya. Zai iya cin amanar mutane, a kawo masa matar mutane zai duba ya ringa tattaɓa ta taɓawa ta sha'awa, zai iya satar kayan gwamnati, zai iya kaza. Aka lura fa mutane 'yan boko da ake yayewa ba su da tarbiyya, sai aka yi introducing new curriculum cikin manhaja ta karatu na 'yan undergraduate, aka shigo musu da wani course sunansa moral philosophy. To amma tsakaninka da Allah, a boko za a koya, a moral philosophy za a koya ma tarbiyya? To so ake shi kansa ƙur'anin da karatun addinin, titin da aka ɗauko ana ganin ma a zamanantar da shi, a bokantar da shi shine wayewa, wanda bokantar da shi ɗin ga inda yake kai mu, yana kai mu ne zuwa ga karatu kawai riri riri a baki, babu tarbiyya a aiki. Shi yasa zaki ganta ta zo ana bikin bid'ar saukar Ƙur'ani, wai ta yi sauka, amma kana ganin hannunta kaca-kaca da lalle, kamar ba a cikin Ƙur'anin da ta ce ta sauke ne aka rubuta wala yubdina zinatahunna ba. Kai ka ce a cikin Ƙur'anin da ita ta sauke babu wannan aya. Ka ganta ta yi ado, ko da ta zo wajen karatu da hijabi, to in ta koma gida fa za a ga an cire hijabin, 'ya'yan ƙanwar babarta maza su zo, 'ya'yan yar babarta maza su zo, 'ya'yan ƙanwar babanta maza su zo, 'ya'yan wan babanta maza su zo, ana ta hotuna tare babu hijabi, kuma ba muharramanta ba. Wasu ma har a yi DJ, a je wajen DJ a unguwa, tana fitowa gaya da ita, kamar ba a cikin ƙur'anin da ta haddace aka rubuta wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Kai ka ce a cikin ƙur'anin da ta kasance ta haddace babu suratul a'rafi, ko kuma babu faɗin Allah ga manzon Allah, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna zalika adna ay yu'rafna fala yu'zain. Kai ka ce haka ne. Amin. Kaga karatun babu tarbiyya, karatun kawai ake riri ba aiki, babu tarbiyya. To haka ake so a koma. Nawa nawa ne matasanmu wanda haka suke? Nawa nawa ne, daga mazan da matan, daga mazan har matan. To karatun da babu tarbiyya a cikinsa ba shi da wani amfani, gara ma babu da shi. Gara Allah ya halicce ka a jahili, ka mutu a baƙin ƙudugun jahili, wannan ya fi maka. Amin. Saboda akwai abubuwan da da yawa kana zuwa in Allah ce, kai me yasa kai kaza? Sai ka ce, Allah, ni ban san ka hana ba. Zai ce to shikenan. Amma ka fa sani ba, amma ba tarbiyya. Kaga wannan, ka bincika za ga wanda ya sani kuma yin iskanci, malam, zunubinsa ba ɗaya ba ne, ba a gurin Allah ba ko a gurin mutane. Wanda ya sani za ku ga har wani abubuwan ma halak ne, amma shi haram ne, ko ba a ce mar haram ba ne. In tsakaninku da Allah, kawai na gama muku wa'azin nan bayan sallah, sai kika ganni na to ina tafiya ina gabzar rake. Amma tsakani da Allah, wace aya zaki kawo ko hadisi cewa na yi haram? To amma kuma ya kamata to ballantana kuma in je na yi haram din kuma. Kin ga kenan ni ba daidai nake da wani ba, ko ba fa ne fa bana yin haram din ba, kawai ta zaci ni kanin mala'ika Jibrilu ne. Ba haka ba ne ba. Ba haka ba ne. Muna roƙon Allah ya yafe mana, kuma mu ƙoƙarin kar ya zama saɓan da haram ɗin muna yi ne bisa ganganci, ya zama muna yi ne bisa kuskure, sai mu sauri sai mu dawo sai mu tuba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mu dawo, ba ga mutum na biyu ba dai ko mai karatun Ƙur'ani ko ga yanda ta ƙare da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ba mu labarin mutum na uku.
Sai ce wa rajulun wassa Allahu alaihi wa atahu, da mutumin da Allah ya yalwata masa, ya ba shi dukiya, min asnafil mali, na nau'ikan dukiya, kullihi, kowane nau'i na dukiya yana da shi. Allah ya ba shi kuɗi, yana da account na naira da dala. Allah ya ba shi gidaje da motoci, duk wani nau'i na dukiya yana da shi, ga filaye, ga kamfaninnika, ga kaza. Allah dai ya wadata shi ake so a ce ma. Sai a zo da shi ranar alkiyama, sai Allah ya mar bayani na ni'imar da ya masa, sai ce lallai Allah ka yi mini. Ƙala, sai ya ce fama amilta fiha, to me kai, wani aiki kai dangane da wannan ni'ima da na yi maka? Me aikin da kai dangane da wannan ni'ima da na yi maka? Haka Allah zai ce da shi. Sai ya ce ma taraktu min sabilin, Allah ban bar wata kafa ba ko wata hanya wadda ake ciyarwa saboda kai, illa anfaqtu fi halaka, face sai da na ciyar saboda kai. Na yi musu kunun Ramadana, na yi ƙosai da Ramadana, na raba musu shinkafa ya Allah, har ma wake na ba su ya Allah, wasu ma geron na ba su suka je suka yi kunun da kansu, na ba su sukari, har taliya ma na ba su ya Allah, wasu fa Allah kuɗi ma na ringa raba musu, na fa kai wasu ma umara ya Allah. Duk ya gama bayaninsa kaf. Ai Allah kana ganin fa yanda muke rigima da kishiya ta wance, amma da Ramadanan nan fa da na ragadada sai da na ɗan san mata. Duk ko duk ta gama yin bayanin ko? Idan ta gama, ka gama faɗa ko ya gama faɗa, ko in ce in ta gama faɗa ko in Allah da mu ba mu ba ne ba. In ta gama faɗa ko in ya gama faɗa, Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce da shi to ƙarya kake. Sai Allah ya ce da shi ƙarya kake, kazabta walakin naka fa'alta liyuqala huwa jawad. Ƙarya kake, kayi ne dan a ce wa Alhaji wani akwai kyauta. Akwai wani da aka ba mu labari, ba za ka yi wa mutum hukunci kai tsaye ba, amma ayyukan mutum sukan nuna ma. E, gidansa a kusa da masallaci na yake, aka ce tun da safe wajen 10 ya tara mutane suna ta jira zai ba su sadakar shinkafa. Amma sai da ya ga mun zo mun fara huɗuba masallaci, mutane kenan suna zuwa, kuma ta nan 'yan karɓar sadaka za su wuce, sannan ya fito ya fara ba su suna wucewa ta gaban masallata. Ga wannan alama dai alama ko, amma za mu iya cewa watakila ko bacci yake bai ma san sun zo ba, sai lokacin ya farga ya tashi zai yi wanka ya tafi sallar Juma'a.
Kuma an ce maƙociyarsa ba ta da lafiya.
To abin da zai ƙara nuna ma kuma ma harkar riyar, an ce kuma maƙociyarsa akwai lokacin da ɗanta kuma bai da lafiya ya ƙi taimakonta, kuma in ka kalli taimakon da zai mata bai fi kuɗin buhun shinkafa ɗaya da yake ba wa annan mutanen ba, buhun shinkafa yake ba su. Taimakon da zai mata ta kai ɗan asibiti bai fi a kashe watakila buhun shinkafan nan ɗaya ko biyu ba. In ga wannan ma yana ƙara nuna me mutum ba don Allah yake. Haka kawai ga matsala a gindinki, wanda kuke tare da shi yana buƙatar taimako, kin ƙi, kin tafi kin tsallaka wani waje. Wannan mu kawai dai don mu kiyaye harshen mu kar Allah ya kama mu ne za mu yi shiru, amma mu abin da za mu fahimta menene neman suna, ki je can a ce kina yi. To irin wannan mutumi sai Allah ya ce ƙarya kake, kayi ne don a ce kana da kyauta, ko kin san mata ragadadan nan ne don a ce ai ki kina da kyauta. Faqad ƙila, kuma an faɗa, shi ma sai Allah ya umarni a tafi da shi wuta. Ya ku ƴan uwa, Ku kalli wannan hadisi, ku ƙara kallonsa, za ku fahimci yadda riya take rusa ayyukan bayi, sannan take haifar jefa bayin cikin nadama lokacin da za su tsaya gaba ga Ubangijinsu, sannan take gadar da ruɗi, kuma tana gadar da girman kai. Za ki tarar da mai riya yana da girman kai da jiji da kai da munafunci da ƙarya. Ai asalin riya dama ƙarya ce, ƙarya ce. Ta ina ta zama ƙarya? Kana yin abu ne ba dan Allah ba, amma kana nunawa mutane dan Allah kake. Shi kansa Allahn kana nuna mar dan shi kake yi. Shi yasa Allah ya ce a wai suna yaudaran mu ne, amma ba su sani ba, wa huwa khadi'uhum, Allah shi yake yaudarar su. Sai dai yaudarar su ta ɓarna ce, ita kuma yaudarar Allah yaudara ce da take zuwa don ta rushe yaudarar mayaudari. Ita kuma wannan kun ga mecece? Alkhairi ne. Kamar AK-47 ɗin ɗan kidnapping ne da AK-47 ɗin jami'in tsaro. Kaga kowace sunanta AK-47, amma wacce ce ta alkhairi, wacce ce ta sharri? Ko duk ta sharri ce? Ta ɗan kidnapping ta menene? Ta sharri. Ta jami'in tsaro ita kuma ta zo ne don ta tankaɗe wannan ta sharri. To shine makarin Allah da makarin wanda ba Allah ba, shine yaudarar Allah da yaudarar wanda ba Allah ba. An gane bambanci? Yawwa, yau yin abu, amin, yin abu ba dan Allah ba ina cikin kaba'iruz zunub, ina cikin kaba'iruz zunub. Allah kuma maɗaukakin sarki yana faɗa a Ma'ida, ice: "In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum." Idan kuka nisanci manya-manyan zunubai, kaba'ir zunub, kuka nisance su, ba ku aikata su, to Allah ya yi alkawari in kun zo lahira ƙananan zunuban naku shi kuma zai yafe, ya ce ku shiga aljanna. An gane? To kenan wannan yake nuna miki wanda yake ɗan riya ne, ashe yana aikata kabira min kaba'ir zunubi. Kenan in ya je lahira baya cikin wa'anda za a yafe wa ƙananun zunubansu su shiga aljanna, saboda bai cika sharaɗin ba. Allah ta yi in tajtanibu, in sharɗiyya ce, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan kun nisanci kaba'ir, shi kuma bai nisanta ba. Shi yasa kika ga a wancan hadisin ai ba a ma yi magana saga'ir ɗin ba, ita wannan kabirar kawai aka yi magana aka antaya shi wuta. Saboda bai daina yin kaba'irar ba. Ana ko biye da ni kuwa a hankali? Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya ce, wai ma me riya ne? Ya ce riya wadda ita ce kishiyar kaɗaita Allah da bauta a cikin Ramadana ko kuma a wajen Ramadana, ko kuma in ce riya wadda ita ce kishiyar kaɗaita Allah cikin nufin bauta a cikin Ramadana ko a wajen Ramadana, ya ce ita ce izharul ibadati li qasdi ru'yatin nasi laha, mutum yayi wani abu na ibada don mutane su gani, fa yahmadu sahibaha, su yabi wanda ya wannan ibada. Wani abu ne, ibada ce, dan Allah ake wannan aikin, sai kai don mutane su gani, in sun gani su yabe ka, to wannan riya kenan. Attahanawi yake cewa abinda ake nufi da riya shine fi'lul khairi li qira'atil ghairi, aikata alkhairi don nuna wa waninka, ka aikata wani alkhairi don waninka ya gani. Sai dai akwai lokacin da kake aikata alkhairi don wani ya gani ba don kuma hakan riya ba ne. Kakan so kakan aikata alkhairi don wani ya gani, Shi ma ya aikata. Wannan ba riya ba ne. Kaga ai ba wai dan ya gani ya yabe ka ba ne. Ita kuma riya dan a gani a yabe ka ne. Kai kuma yanzu kayi ne dan a gani a yi koyi. An gane? Da wannan ba riya bace ba. Al-Fudail bin Iyad, amin, yake cewa, ku kalli wata magana ta Fudail, yace tarkul amali, barin aikata wani aiki, li'ajilin nasi, dan mutane, riya'un, wannan shine, wannan riya ne. Me ake nufi? Kawai yanzu ashe na zo da kuɗi na 'yan dubu dubu, amma fa ban zo da su ba, da zumma in raba muku dubu ɗai ɗai, ko ba gane ba, amma fa ba raba muku zan ba. Amin. Kawai sai in kalle ku, wai sai in ce kai, a yanzu ma ni in na raba musu 1000 ɗan nan mutane za su gani, ai hakan ma sai ya zama kamar riya. To sakamakon haka sai na fasa raba muku. To wannan ita ce riya, in ji Fudail. A to aiki ne ba da za a yi don Allah, kawai ka ƙi don mutane. Aikin nan don Allah za a yi kuma ka fasa don mutane, kai ina ruwanka? Kaga kamar me yake gaya ma? Karfa ana tema magana akan riya, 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 kuma saboda gudun riya kuma a wayi gari ka ma daina aikin alkhairi. Yanzu wata ta ce, a ni gaskiya an yi wa'azi an ce riya ba kyau, ni na daina zuwa tahajjud. Kaga an samu matsala ko? Shi isa Imamu Ibn Hazmin a cikin littafinsa Mudawatun Nufus yake cewa daga cikin mafi girman kafa da shedan yake amfani da ita wajen cutar da bayan Allah shine tsoratar da su da riya. Kawai kana aikinka na alkhairi, ka mai da hankali kana ƙoƙarin yin aikinka don Allah, kawai sai shedan ya ringa gaya ma, ai riya kake yi. Kai kuma saboda tsoron riya sai ka daina. Ibn Hazm ya ce in kana aikata alkhairi kuma kai ka tabbatar wa da ranka dan Allah kake yi, don kana jin zuciyarka tana ce ma riya kake, kar ka daina, ka ci gaba da abinka, wa shedan ne ice kuma ci gaban ba abin da yake wahalar da shedan irin ka nace ka ci gaba da wannan aiki. To kaga kamar haka ne a nan wajen Fudail bin Iyad ya ce tarkul amali li ajlin nasi riya'un. To bari ku ji kuma sai ya ce wal amalu li ajlin nasi, shi kuma ka zo ka yi aikin dan mutane su gani, ice shirkun, wannan kuma shirka kenan. Wannan kuma me kenan? Wanne ne yafi girma kenan? Kenan ka zo ka yi aikin, a haka ne mana. Sallah ce, wa ake wa sallah? Sai ka zo kai sallah wai don mutane su gani, yanzu ya zama kenan da su da Allah kake wa sallah. To yanzu ka haɗa su da Allah ko baka haɗa su ba? Shirkar kenan ai. Ko ba ma ganin girman shirkan nan kuwa? Ma iyaye mata, ku fa kun san harkar riyan nan fa ta fi kanta a gurin ku, ba dan babu a wajen mu ba. Ko ba haka bane? Yanzu ko harkar biki, taimakon da kuke wa juna a biki ɗin nan abu ne fa mai kyau wanda za a nemi lada a ciki, amma matsalar wallahi kawai riya ce. Wance ta bada kaza, ni ma zan bada kaza, ai a biki na ma kaza ta bani, ni ma zan bata kaza. Kai, bari in gaya muku wani abu. Kun ga ko matsalar ku ta gidan aure, abin da na fuskanta, kaso sama da 70 na matsalolinku na gidan aure riya ce take haifar da shi. Rigimar ki fa da mijinki, wallahi sama da kaso 70 riya ce take haifar da shi. Bari ne miki misali. Yanzu wata za ta haihu. In ta haihu, ba mijinta zai mata hakika muke cewa ko? Yawwa. To amma bai da hali. Sai ce, wance gaskiya ni ba zan iya yin hakikan nan ba. Idan ta zo tana bore sai an yi, za ki ga ba dan kanta take boran ba. Cewa za ta ringa yanzu me mutane za su ce, ai sai ma a ce kaza. Kin ga ashe da babu ruwanki da riya, Kin kalli kawai hakikan nan mene ibada ce, kuma wanda ya sa a ibadan nan Allah ne, kuma wanda ya sa a ibadan nan shine Allah. In ba ka da iko ya sarayan ma da ita, to kin ga wannan matsalar faɗan da ke da mijinki babu shi. Kayan sallah, bai mata kayan sallah ba, tana rigima da shi. Idan da dan ita ce ba za ta yi rigimar da shi ba, wai kada a ganta yanzu sai a ganni kaza, yanzu kaza, sai ki ji maganar dai wai mutane wai za su ce kaza. Za ta je biki, ya ce ba za ta je ba. In dan ita ce babu wata matsala, amma yanzu a ce bikin wancan ban je ba, ai sai ma a ce kaza. Kuna kwa gane kuwa abin da nake faɗa? Hakan aka zo aure, in aka zo aure, in aka zo aure, eh to wance gaskiya ina son ki kuma ina so na aure ki, amma abin da nake so, kin ga dai ke ba tsirara kike yawo ba, kuma ni ma ba tsirara nake yawo. Kuma a gidanku, ke dai a yanzu a gidanku a tabarma kike kwana, ba gado ne da ke ba. Saboda haka zan baki sadaki 100,000. Yanda kike kayan nan naki da kike sawa, ki zo mu tafi gidana ki ci gaba da sa su, tabarman nan da kike kwana a kai ki ci gaba da kwana a kanta har Allah ya mana arziki mu yi gidanmu, mu yi furnitures, mu sanya gado, ba mu wahalar da iyayenki ba, ba wahalar da ni ba. Idan a kan kanta ne, in dan ita ce za ta yarda. Amma sai ta ce, a to ya me mutane ai yanzu sai a ringa cewa kamar ma wata 'yar tsana kaza. Kun gane abin da zai tabbatar muku inda akan kanta ne za ta yadda? Suna nan ai da yawa 'yan mata idan suna son saurayi suna yadda ya yi zina da su kyauta ma. Ko baki gane ba? Wannan saurayin ba da yake zina da ita kyauta fa, da zai zo mata da wannan tsarin kuma ba za ta yadda ba. Kun san saboda me? In dan akan kanta ne za ta yadda. Ai zina ita akan kanta ne, ba wanda ya sani, sai ta yadda. Amma in za a yi biki wasu za su sani, ita kuma tana so sai an burge mutane, sai an ce kaza, shi yasa a nan ta ki yadda. Dan Allah akwai dolanta da hauka da daskarewar ƙwaƙwalwa da ta kai wannan? A yi zina da mace kyauta, a ba da 100,000 sadaki, a ƙi aure a daidai lokacin da ta yadda an yi da ana zina da ita kyauta. Haka fa yanzu 'ya'yanmu suke wallahi. Amma ba ku sani ba, ku sani. Kuma 'ya'yan da wanda ake ganin sun waye da waɗanda ake ganin ba su waye ba. A ɗaya daga cikin manyan makarantun garin nan aka gaya min an wa wata yarinya ciki, wai shawarma aka sai mata, wai aka yi mata ciki. Shawarma 25, wallahi tallahi, wai aka yi mata ciki. Ita fa shawarma fa, ina ƙara faɗa fa, jagwalgwalo ne, gajala ce fa ta Larabawa. Gajalan Larabawa ce ba. Kana ji, kana jin wani cakwal cakwal a bakinka. Wai waya wai yanzu dattije dattija nan in ka ba su shawarma sai ta sa su amai. Amma wai ita za a siyo wai. Ni fa ina fa takaici a gaskiya, ban zan ba ko in ku ba kwa jin haushi. Ta ya za a yi ‘'ya'yan mu ‘'yan mata ana ba wa yarinya 1,000, 2,000 a yi zina da ita, kuma wai ba za a aurar da ita a 50,000 ba? Na kasa gane wannan zubin, na kasa gane. Kaga ai kawai wannan yana nuna ma kawai so ake dai a saɓa wa Allah. Shi ita zinan sai aka sauƙaƙa ta, shi kuma auren aka wahal, aka tsaurara shi. To haka zaki ta gani. Ai misali nake muku iyaye mata cewa da zaki watsi da suwana za su ce ba ruwanki da mutane, rayuwarki kina yi don Allah ne, to ina tabbatar miki matsalar ki kaso 70 a cikin 100 tsakaninki da mijinki za ta ƙare. Sannan kuma mu wani lokacin ba kwa ganewa, in dai mutum namiji cikakken namiji ne fa, muna lura da ke fa, muna haɗa lissafi. Inda kika san 'yan kasuwa in sun tashi da kasuwa suna haɗa lissafi, wallahi muna haɗa lissafi.
Na ce miki ba za ki je bikin wance ba. Kin yi bore sai kin je. Saboda me? Saboda kar ki ɓata wancan nan rai. To kin san lissafin da za mu fitar? Ok, yanzu kin zaɓi ɓacin raina akan ɓacin ran wance ko? To mun rubuta mun ajiye. Muna nan muna tara muna tara, haka kawai sai ki ga mijinki ya tsane ki. An je gejin da kawai kin ƙare, ci kike kamar kyandil. Yanzu kin ƙare. Amma da yawa ba kwa lura. Sai kuma ta fara, ai yanzu ma ya daina sona, ya daina ɗin, ya daina. Ba an ce so tsuntsu ba ne? To tsuntsun ya sauka a kanki, kuma kin ɗau dutse kina ta jifan tsuntsun, kina ta jifan tsuntsun, tsuntsun nan dai ya gaji, ice kai, tun kan ta karya mun fuka-fuki bari na yi gaba, sai ya tashi, kuma shikenan sai ki zo kina ƙorafi. To kun ga ashe ita riya tun a duniya ma za ta fara baka matsala. Alhassanul Basari yake cewa, ku kalli, mana bayanin ɗan riya wayya yake ne. Sai ce shi almura'i wanda yake ɗan riya, yuridu ayyaglibal qadra, ayyagliba qadrallahi. Shi wanda yake riya wai so yake ya fi ƙarfin ƙaddarar Allah, ya murƙushe ƙaddarar Allah fihi. Wa huwa rajulu su, ice kuma shi faɗar ya mutumin banza ne, in ji Alhassanul Basri. Ya ce yuridu ay yaqula annasu huwa salih, so yake yi mutane su ce wai shi mutumin kirki ne. Sai ya ce fa kaifa yaquluna wa qad halla min rabbihi mahallal arziya. Ice ta yaya zai mutane za su ce shi mutumin kirki ne bayan yana matsayin mutanen banza a gurin Ubangijinsa? Alhassanul Basari kun san a nan wajen me yake so, kamar ishara yake so ya muku. Shi ai ɗan riya suwa yake so ya burge? Mutane. To kuma amma shi abin da ya kasa ganewa, in dai baka burge ubangijin mutane ba, shi kuma ubangijin mutanen ba zai bar mutanen su yadda ka burge su ba. Ko ba mu gane ba? Kamar matar da take zuwa gurin boka ne wai don ta samu soyayyar mijinta. To tunda bata samu soyayyar ubangijin mijinta ba, shi kuma ubangijin mijin nata ba zai barta ta samu soyayyar bawansa ba. Shi za ki ga duk mai zuwa gurin boka sai dai ta gama wahalar ta, watakila ta tsaface shi zuwa ɗan wani lokaci. Amma ko a fim in ana nuna miki ran da asirin ya karye ma zabga mata mari yake. Kin ga wannan ya nuna miki ashe dama ba ma san tafa yake ba, kawai tsafi ne yake tirsasa shi. To Allah dama ba zai bari ba, kuma dama Allah ya faɗa, ko kai annabi ya faɗa a hadisi cewa idan Allah yana son bawa sai ya kirawo Jibrilu, sai ya ce ina son wani, sai Jibrilu ya shela wa mala'ikun sama cewa Allah fa yana son wani. Idan mala'ikun sama suka kama sansa, sai kuma a sa wa mutanen da suke rayuwa a kewaye da shi, mutanen kirki fa amma ba na banza ba, sai a sa musu a ransu sai su ji suna sansa. To kun ga kenan ashe in kana neman ma su kansu mutanen, kana neman su suka, kana neman ka burge su, ta gurin wa zaka tafi? Allah zaka je ka burge. Shi kuma Allah ne zai sa zukatansu su ji kana burge su. Na ce zukatan mutanen kirki, dan Allah ba ruwansa da zuciyar 'yan iska. Kai ma kuma ai bai kamata ka damu wai ka burge ɗan iska ba. Ina ruwanka da mutumin banza kuma? Mutumin banza ba za ka burge shi ba har sai ka zama mutumin banza ɗan uwansa. Haka ɗaya daga cikin magabata ya faɗa ƙarƙashin tafsirin walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Haka As-Sa'idi ya faɗa a cikin Taysirul Karimin Rahman, yake cewa saboda me Yahudawa da Nasara ba za su taɓa yadda da kai ba ya Muhammadu, saboda su Yahudu da Nasara suna kira ne zuwa ga son zuciya, kai kuma kana kira ne zuwa ga bautar Allah shi kaɗai, saboda haka ba za ku taɓa haɗuwa ba. Allah ya sa ana ganewa.
To kenan wannan yake nuna asali in kana neman yardar mutanen ma wanda ba abin nema ba ce, to ka nemi yardar Allah. Allah ne zai yardar da mutanen su kuma a kanka. Alhassanul Basari ya ce ta ya za a yi ya burge mutane bayan shi ɗin a gurin Ubangijin mutane mutumin banza ne? Ice fala budda min qulubil mu'minina an ta'rifahu. Ice ai tunda yake kwa mutumin banza ne, to dole zukatan muminai su gane mutumin banza ne. Ba shine bayanin da na gama muku ba yanzu? Saboda me? Saboda in Allah baya son bawa, tunda mutumin banza ne, to Allah ba zai so shi ba. To in Allah baya son bawa, sai ya kirawo Jibrilu, sai ya ce wa Jibrilu, ba na son wani. Sai Jibrilu ya shela a cikin sama cewa Allah fa baya son wani. Idan mala'ikun sama suka ƙika, sai kuma a sa wa mutanen kirki muminai su ma na ƙasa, sai kaga sun ƙika, su ba sa son ka. Kuma ko a kan kanka za a ga wani lokacin wani mutum ana kallon mutumin kirki ne, amma haka kawai sai ka ji ba ka son sa. Ina magana ne idan zuciyarka mai kyau ce, ka yi ƙoƙari kai wa zuciyarka tarbiyya, tana kan hanyar Allah, tana da adalci, to za ga irin wannan zuciyar ha kawai sai ta ji ba ta son wani. Kuma ba wai dan ya yi ma wani abu ba, ba dan kai ka ga wani sharri a rayuwarsa ba, amma ana nan yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, kawai sai ga ɓul abin ya ɓullu, sai ga oke, wannan abin ne ya sa Allah ya kimsan bana son wani. To haka Allah ike, in baya son mutum sai a sanar da mala'ikun sama, daga nan sai kuma a sa a cikin zuciyar bayin Allah na gari, sai su ji ba sa son sa. Shine abin da Hassanul Basari a nan wajen ya ce, ice ba zai yiwu ba ɗan riya ya burge mutane, saboda dole zuciyar mutanen kirki sai ta gane wannan mutumin banza ne. Saboda me? Saboda Allah ne zai kimsa mata wannan fa ba mutumin arziki ba ne, wannan ba mutumin arziki ba ne ba. Ya tabbata a hadisi ruwayar Imamu Muslim ta hanyar Jundub bin Abdullahi al-Bajali al-Alaqi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa may yusammi, duk wanda yake zuwa ya aikin sa ɓoye, sai kuma ya zo yana faɗa don a ji a san yayi. Ka zama wani fa ƙiyamun laili fa zai gama yi fa cikin dare, amma kawai da safe sai ya zo majalisa sai ya ringa wani gyangyaɗi. Wane ya ne na ga kara ba kai bacci ba ne? Wallahi jiya kwana ne ina sallah. Allah kuwa. Wai ta wanda ake ba da labari kenan, wai wani ya gan shi yana sallah, sai ce kai wani ka iya sallah? Sai ce ai dan ma baka sani ba, kuma azumi ma fa nake. To duk wanda yake yin irin wannan, in ji manzon Allah ya ce yusammi'u Allahu bihi, Allah sai ya kunyata shi, ya nuna wa mutane ɗan riya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man yura'i yura'i Allahu bi, wanda yake aiki dan ya nuna wa mutane su gani, to wannan Allah zai kunyata shi, ya nuna wa mutanen ƙarya yake yi, yana yi ne don ya burge mutane, Allah ba zai bar shi ya burge su ba. Haka Imam Muslim ɗin dai yayi ruwayar hadisi ta hanyar Sayyidina Abu Huraira, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa qala Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah maɗaukakin sarki yana cewa ana agna shuraka'i ani shirki, ni ne mafi wadatar wa'anda ake haɗa ni tare da su daga abin da ake haɗa ni tare da su da a cikinsa. Bi ma'ana, kin yi tarawi don a ce kina zuwa tarawi kuma don Allah, kin ga kin haɗa Allah da mutane ko? To Allah ya ce wa'annan mutanen da kika haɗa ni da su, ni na fi su wadatuwa daga wannan bautar taki, saboda haka na bar musu.
Ki ji su baki lada. Shine ana agna shuraka'i an shirki min kai an shirki man amila amalan, duk wanda ya aikata wani aiki, ashraka fihi ma'i, wanda ya haɗa ni da wani a cikin wannan aikin, gairi ba ni ba, taraktuhu wa shirkahu, to zan ƙyale shi da shi da wanda ya haɗa ni da shi, ya je can ya bashi ladansa. Imam Ahmad da waninsa sun yi ruwayar hadisi ta hanyar Mahmud bin Labid, yake cewa tabbas Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, Annabi ya ce wa sahabbai: "Inna akhwafa ma akhafu alaikum ash-shirkul asghar." Mafi girman abin da nake je muku tsoro shine ƙaramar shirka. Suka ce: "Ya Rasulallah, wa ma shirkul asghar? Ya manzo Allah, menene kuma ƙaramar shirka?" Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Arriya." Riya ita ce ƙaramar shirka. Ice Allah maɗaukakin sarki yana faɗa, in ji manzon Allah, ya ce: Yaqulu Allahu azza wa jalla lahum yawmal qiyama. Allah zai gaya wa masu yin riya ranar alkiyama, iza juziyan nasu bi a'malihim, lokacin da za a sakan kawa bayi da ayyukansu, sai Allah ya ce da su: "Izhabu ila allazina kuntum tura'una." Ku tafi wajen wa'anda kuke yin wannan aikin dan su gani, fi duniya, a duniya, fanzuru, ku gani, hal tajiduna indahum jaza'a, za ku samu sakamakon aikin da kuka yi. Yanzu iya wannan bai ishe ka ka daina riya ba? Da ka zo kai sallan nan da wane ya gani, ya isa a lahira ya baka ladan sallar da kai ka shiga aljanna? To yaya za ka ɗauki hajar ka ka kai wa wanda ɗan ƙwace ne, ɗan fashi ne, ƙwacewa zai bai biya ka ba, ga kuma alhaji da kuɗinsa yana jira ka kawo ya biya ka? Shine misalin sallar ka da kai, Allah ne yake jiran ka kai dan shi ya biya ka ranar alkiyama, amma sai ka zaɓi ka ɗauka ka kai wa ɗan daba, ɗan ƙwace, wanda zai ƙwace ma ya ƙi biyan ka, in kai wasa ma ya dake ka, ya yanke ka. Shine mutanen da ka je kai sallar saboda su. To ina ganin, amin, ina ganin ya kamata mu tsaya a nan wajen, ko mu rufe da faɗin Allah: "Ya ayyuhal ladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha." Allah ya ce: ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku lalata ayyukanku na sadaka bil manni, da gori, wal aza, da cutarwa. Dan ka yi wa mutum kyauta ko kin yi masa wata ni'ima, ki ma gori, ki cutar da shi. Allah ya ce: "Kallazi yunfiqu malahu ri'a'an nas." Ice kaman dai yanda wanda yake ciyar da dukiyarsa ne dan mutane su gani. Shi ma wannan kun ga ya me ya lalata aikinsa. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir. Allah ya misalta wanda zai wannan aiki bai yi imani da Allah ba ne, bai yi imani da ranar lahira ba. Allah ya ce: "Fa mathaluhu kamasali safwani." Misalin wanda yake yin aiki don wasu su gani kamar wani falalan dutse ne, alaihi turab, irin dutsen nan da ake cewa kamfa, za a gan shi taɗai taɗai. Ice to kamar irin wannan dutsen ne sai aka zo aka ɗebi ƙasa aka zuba a kansa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Fa asabahu wabilun, kawai sai aka tafka wani mamakon ruwa, fatarakahu salda, wannan ruwan sai ya wanke dutsen nan kaf, aka zo babu wata ƙasa a kai gunnan, ya wanke tas. To aikin ɗan riya kenan, shine wannan ƙasar da take kan dutse. Wannan mamakon ruwan kuma ita ce riyar ta zo ta wanke wannan dutsen, kuma takaddar da ake rubuta ayyukansa ce. Ga dai ayyukan an rubuta, amma kuma riya ta zo ta wanke tas, sai an je lahira sai a ga babu komai a cikin littafin nasa, bai aikata komai ba ma, sai dai kuma ma zunubin yayi ƙaramar shirka da ake jiransa. Allah ya ce: "La yaqdiruna ala shay'in mimma kasaw." In an zo lahira ba za su iya cimma wani abu ba cikin abin da suka aikata. Wallahu la yahdil qaumal kafirina. Allah baya shiryar mutanen da suke kafirai ne. Allah muke roƙo ya cire mu daga layin area. Allah ya sa mu cikin wa'anda suke yin aiki dan shi. Allah muke roƙo ya karɓi ibadunmu.
Allah muke roƙo ya ‘yanta mu daga wuta zuwa aljanna a cikin wannan wata na Ramadana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum.